To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga Baba da kanin labarai.
To Aisha, birnin Khan Yunis da ke kudancin Gaza yana fuskantar lugudan wuta babu kakkautawa daga sojojin Isra'ila. Yayin da duniya ke fama da cuta, a yau Lahadi tattaunawar yanayi ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ake yi a ƙasar Dubai ta mai da hankali ne akan illolin cuta da ke yaɗuwa ga lafiyar ɗan adam. Kana a jiya Asabar shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya gode wa dukkan waɗanda suka taimaka wa Ukraine a yakinta da mamayar Rasha.
To kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu kuma za a ji abin da masu sharhi kan lamuran doka da siyasa a Najeriya ke cewa game da cece kucen da ya barke tsakanin hukumar DSS da wani jigo a jam'iyyar Labour.
In ma misali ita hukumar tana gani ba daidai ba ne, to ta kai shi kara a ƙarƙashin dokar ƙasa. Idan ta kai ƙarar nan, in har yana da hujja, lokacin shi kuma zai gabatar da shi.
Yau take ranar mutane masu fama da nakasa ta duniya. Ko mai wasu daga cikin wannan rukunin mutane ke cewa a Najeriya?
Gaskiya fi billahi, duk wanda ya ga dokokin da ke cikin wannan kundin, to ya tabbatar da an yi implementing ne wata matsaloli ta mutane masu buƙata ta musamman kashi 80 cikin 100 an kau da su.
To muna kuma ɗauke da wani rahoto kan wata zanga-zangar da mata suka gudanar a jihar Imo game da yadda hukumar zaɓe ta ƙasar ta kasa bin umarnin wani kotu kan bayyana wasu muhimman bayanai. Bayan nan kuma Halima Abdulrauf tana nan tafi da shirin matasa a duniyar gizo, inda a yau shirin zai nazari akan sabuwar manhajar Naija Chat da aka kirkiro a Najeriya. Akwai kuma wasu daga cikin sakonnin da kuka aiko mana ta imel, amma dai yanzu za mu fara da shan kashi na farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga kashin labarai na farko. Birnin Khan Yunis da ke kudancin Gaza yana fuskantar lugudan wuta babu kakkautawa daga sojojin Isra'ila. Kana babu wata alamar hanyar ficewa daga birnin mai dubban ɗaruruwan Falasɗinawa wanda aka nemi su koma kudu domin kaucewa munanan hare-haren Isra'ila biyo bayan harin ta'addanci da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗa a jiya Asabar cewa za su ci gaba da hadarin bama-bamai har sai an sako mutum na ƙarshe da aka yi garkuwa da shi, kana an kawar da Hamas a ban ƙasa. Ya ce yaki mai tsananin zafi na nan tafe. Harin da aka kai wa Khan Yunis, inda jama'an Isra'ila ke zaton mayaƙan Hamas sun ɓoye, ya yi tsanani ainun. Isra'ila na ƙara shan kira daga gwamnatin Joe Biden ta Amurka da ta ɗauki matakan kare mutuwar fararen hulan Falasɗinawa yayin da sabuwar fada ta ƙaure a yau Lahadi. An kashe akalla Falasɗinawa 200 tun bayan rushewar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas, lamarin da ya kai adadin waɗanda suka mutu a zirin Gaza tun daga harin ta'addancin ranar 7 ga watan Oktoba zuwa 15,000, tare da raunata sama da 40,000, a cewar ma'aikatar kiwon lafiya a Gaza, wadda ta ce kashi 70 ciki mata ne da ƙananan yara. Yayin da duniya ke fama da cuta, a yau Lahadi tattaunawar yanayi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta mai da hankali ne akan illolin cuta da ke yaɗuwa ga lafiyar ɗan adam. Taron kolin sauyin yanayi na COP28, wanda aka kwashe kwanaki 2 manyan shugabannin ƙasashen duniya suna gabatar da jawabai tare da kiraye-kiraye haɗin kai. Yanzu taron ya kai ga nuna damuwa akan batutuwan da suka shafi lafiya, kamar mace-mace akalla mutane miliyan 7 a duniya sakamakon gurɓacewar iska a kowace shekara, da kuma yaduwar cututtuka kamar kwalara da zazzaɓin cizon sauro yayin da ɗumamar yanayi ke yin tsanani. Babban daraktan Hukumar Lafiya ta Duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce lokaci ya yi da ya kamata a taron sauyin yanayin na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaddamar da ranar kiwon lafiya ta farko a taron na karo 28, yana mai cewa barazanar da ke tattare da matsalar sauyin yanayi na nan take. Duk da cewa matsalar sauyin yanayi matsala ce ta kiwon lafiya, amma lokaci ya yi da za a ce taron na 27 ya zo kuma ya wuce ba tare da kwararen tattaunawa kan lafiya ba, in ji shi. Ya ce babu shakka kiwon lafiya yana nan tsaye a matsayin dalilin da ya tilasta ɗaukar mataki akan sauyin yanayi. A jiya Asabar shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya gode wa dukkan waɗanda suka taimaka wa Ukraine a yakinta da mamayar Rasha, da suka hada da sojoji da ma'aikatar agajin gaggawa ta Ukraine da rundunar 'yan sanda da rundunar tsaron ƙasar da sauransu.
Yana da matukar muhimmanci kowa ya ci gaba da jajircewa akan manufa ɗaya, Zelensky yana faɗa a jawabinsa na wuni. Kana yana da muhimmanci kowane mako kowa ya ce ga gudunmuwar da ya bayar a kan tsaronmu. Wannan ne karo na takwas da ake ɗauke wuta a ma'aikatar nukuliya ta Zaporizhzhia, kuma hakan ka iya zama babban bala'i na nukuliya, a cewar sanarwar. Hukumar sa ido akan makamashin nukuliya ta ƙasa da ƙasa ta tabbatar da ɗauke wutar da kuma dawo da ita. Rasha ta mamaye ma'aikatar ta Zaporizhzhia a cikin watan Maris ɗin bara. Kana ma'aikatar ba ta samar da wuta, amma kuma tana buƙatar wuta domin sanyaya wata na'urar sarrafa makamashin wanda a halin yanzu ta yi zafi, abinda ke nufin ba a rufe ta ba sosai.
To in an jima kaɗan Baba zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Yanzu dai ga rahotonmu na farko da zai kai mu babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Wani cece kuce ya barke tsakanin hukumar DSS da wani babban jigo a jam'iyyar Labour Party, Jackson Ude. Lamarin da ke ci gaba da jan hankalin masana doka da kuma ƙwararru a kimiyyar siyasa. Daga Abuja ga Hassan Maina Kaina da ci gaban labarin.
Cacar bakin dai ya biyo bayan zarge-zargen da tsohon mataimaki na musamman ga tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan, Mr. Jackson Ude, ya yi wa shugaban hukumar DSS na Najeriya, Yusuf Magaji Bichi, cewar ya yi sama da faɗi akan wasu kuɗaɗen tallafi da aka warewa jami'an hukumar na DSS. Ude, wanda ya wallafa hakan a shafinsa na X, kazalika ya ƙara zargin cewar Darakta janar ɗin na hukumar DSS ya ware wasu makudan kudade a matsayin tukuicin sallamarsa na barin aiki. Kakakin DSS a Najeriya, Dr. Peter Afunanya, a wata sanarwa da ya aiko mana, ya ce darakta janar ɗin bai wawar wasu kudade ba. Hasali ma babu wasu kudade da aka ware domin wannan sabga. Hukumar DSS ta ce tana sana cewar Mr. Ude da sauran sojojin haya ire-irensa suna ta ƙoƙarin danganta ta da rudani irin na zaɓen shugaban ƙasa da aka yi da ma maganar zaɓen da ya biyo baya. Daga ƙarshe, darakta janar ɗin na DSS ya ce zai garzaya kotu domin neman haƙƙinsa a shari'ance. Batun kuma da ya fara jan hankalin masana shari'a irin su Barista Yakubu Salibawa, wani ƙwararren lauyan tsarin mulki.
Abin da ya kamata shi ne a samu kwamiti, a samu independent investigator wanda zai binciki maganar, ya tabbatar da gaskiya ne ba gaskiya ba ne. Shi kan shi shugaban Yusuf Magaji Bichi yana da haƙƙi ƙarƙashin doka a tabbatar da cewa an kare masa haƙƙi. Inda an ɗauki kwamiti zai bincika, ya bayyana, Johnson Ude ya bayyana gaban kwamiti, ya kawo hujjojin zargin da yake masa. Shi kan shi shugaban hukumar DSS Yusuf Magaji Bichi ya bayyana, yana da shaidunsa ya kawo, shi ma Johnson yana da shaidunsa ya kawo, a yi bayani dalla-dalla a tabbatar da eh haka ne, in ba haka ba ne.
Ganin cewar hukumar DSS na danganta wannan zargi da siyasa, na tambayi wani kwararre kan sha'anin kimiyyar siyasa, Farfesa Abubakar Umar Kari, ko ta wace fuska suke kallon wannan al'amari?
Eh, babu shakka akwai ƙanshin gaskiya game da zargin da DSS suka yi. Jackson Ude ɗan jam'iyyar Labour Party ne, sa'annan kuma bai taɓa ɓoye siyasarsa da sanda yake wa Peter Obi da kuma batutuwa da suka shafi abokan adawar Peter Obi ba. Asali ma dai tun lokacin da Peter Obi ya fito takarar zaɓen shugaban ƙasa, Jackson Ude yake ta daga lokaci zuwa lokaci bankaɗe-bankaɗe da ikirari da yake yi akan cewa Tinubu da mukarrabansa sun yi kaza ko sun yi kaza da sauransu.
A gefe ɗaya kuma, Dr. Kabiru Adamu da ke zama masanin tsaro ya yi tsokaci.
Kamata yi in ma misali ita hukumar tana gani ba daidai ba ne, to ta kai shi kara ƙarƙashin dokar ƙasa. Idan ta kai karan nan, in har yana da hujja, lokacin shi kuma zai gabatar da shi. Idan bai da hujja, to ga lokacin kaga sai a hukuntar da shi na cewa ya yi zargi wadda bai da tushe. To hanya guda wadda za ta iya fita daga irin wannan kai ba irin wannan ta fitar da jawabi na duk ba zai hana ba haka ya ringa faruwa.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina Kaina. To ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwa da Facebook, X da Instagram. Yanzu ga Baba da karashen labaran duniya.
Shugaban ƙasar Philippines ya zargi 'yan ta'addan ƙasar waje da kai harin bam da ya kashe akalla mutane huɗu a yau Lahadi, kana ya jikata wasu da dama masu ibadar Katolika a kudu, kana ya haifar da fargaban tsaro, ciki har da babban birnin ƙasar Manila, inda rundunar tsaro suka yi shirin kota kwana. Abin fashewar da ake zargin bam ne ya tashi kana ya afka wasu ɗalibai da malamai da suke halartar wani taron makaranta a Jami'ar Mindanao a garin Marawi da ke kudancin ƙasar, in ji Taha Mandanga, shugaban jami'an tsaro, yana faɗa wa kamfanin dillancin labarai AP ta wayar tarho. Ɗalibai da malamai da dama ne suka tsere daga ɗakin taron, kana an kai waɗanda suka jikata zuwa asibiti. Kwamandan soji a yankin, Manjo General Gabriel Vire na uku, ya ce fashewar ya kashe mutane huɗu, ciki har da mata uku, kana an kawo wasu mutane 50 zuwa asibitoci biyu domin duba lafiyarsu. A ƙarshe, a jiya Asabar shugaban ƙasar Gini Bissau Umaro Sissoco Embalo ya ce mummunan tashin hankali da aka yi a makon nan da ya hada da jami'an tsaron ƙasar wani yunkuri ne na juyin mulki, yayin da sojojin ƙasar suka ba masu yunkurin juyin mulkin umarnin komawa bariki. Rikicin da ya barke tsakanin jami'an tsaro kasa da dakaru na musamman masu tsaron fadar shugaban kasa a daren ranar Alhamis a Bissau, babban birnin ƙasar, lamarin ya yi sanadin mutuwar akalla mutane biyu. Embalo, wanda yake Dubai domin halartar taron sauyin yanayi na COP28, ya isa Bissau ne a jiya Asabar, inda ya ce yunkurin juyin mulkin ya hana shi dawowa. Ya kara da cewa, "Ina tabbatar muku wannan aikin zai haifar da mummunan sakamako." Tun bayan samun 'yancin kai daga ƙasar Portugal a shekarar 1974, ƙaramar ƙasar ta yammacin Afirka ta fuskanci jerin juyin mulki da yunkurin juyin mulki.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. To yanzu kuma sai sauran rahotanninmu. Yayin da ake bikin ranar masu buƙata ta musamman na duniya, wasu daga cikin rukunin waɗannan mutane a Najeriya sun ce mutuntawa da aiwatar da dokar kula da haƙoƙinsu da gwamnatin Najeriya ta sanya wa hannu tun shekarar wato 2019 shine kaɗai zai iya magance matsalolin da suke fuskanta a rayuwa. Muhammad Nasir, gare ka.
An jima ana tsokaci akan kula da mutane masu buƙata ta musamman a Najeriya, waɗanda akasari su ne ke gararan ba akan tituna suna barace-barace, musamman a arewacin Najeriya. Sai dai har yanzu masu wannan lalurar sun ce kwalliya ta kasa biyan kuɗin sabulu ga biyan bukatunsu.
Sunana Usman Aliyu Dan Malik. Ina buƙata gwamnati ta saurare mu kuma ta dube mu da idon rahama. Misali, ka gani ana cewa ba a son barace-barace.
Sunana Aishatu Buhari Ahmad. Da ya zamanto an haɗu da yarinya gurguwa ko kuma yaro gurguwa an bashi sadaka, gara a tabbatar da ya iya aiki da kai ne zai yi dogaro da kai.
A ɓangare ɗaya kuwa, mahukunta na cewa suna ƙoƙari wajen kula da jin daɗin waɗannan mutanen, kamar yadda a jihar Sokoto gwamnati ke ba su kuɗaɗen alawus alawus a kowane wata, kuma ta yi ƙarin yawan kuɗin daga ₦6,500 zuwa ₦10,000 ga kowane mutum ɗaya. Kuma domin rage musu raɗaɗi na cire tallafin man fetur, gwamnatin ta bayar da abinci buhu ɗaya ga kowane ɗaya daga cikin masu buƙata ta musamman fiye da 6,000, kamar yadda Gwamna Ahmad Aliyu ke cewa.
'Yan uwana masu buƙata ta musamman, na tsaya a gaban ku ke shaida muku cewa wannan tallafi da an ka ba ku to mata ne kawai. Za a ci gaba da waiwaiwa domin tabbatar da cewa an kula da jin daɗin ku.
To sai dai wani jigo kuma tsohon jami'an gudanarwa na ƙungiyar makafi ta Najeriya mai kula da yankin arewa maso yamma, Haliru S. Usman, ya ce aiwatar da dokar kare haƙoƙinsu yadda ya kamata ne kawai zai magance matsalolin rayuwa da suke fuskanta.
Gaskiya fi billahi, duk wanda ya ga dokokin da ke cikin wannan kundin, to ya tabbatar da an yi implementing ne wata matsaloli ta mutane masu buƙata ta musamman kashi 80 cikin 100 an kau da su insha Allah.
To yanzu menene kila ƙarin muryar da za ku ƙarawa ga gwamnatocin da ba su aiwatar da wannan dokokin ba?
Eh, to kiran mu ga gwamnatin da su da implement ba na ga rashin sani na da sun san da Sun sa hannu ga wani doka, sun huta da matsalolin mutane masu buƙata ta musamman. An yi musu kwamishin nasu na kansu, an ɗauki mutanen kansu sun wakilce su. Don dama babban matsalar nan arewacin Najeriya especially, ba a ba mu dama mu wakilci kanmu.
Masu wannan lalurar sun ce mahukunta su sani kula da bukatunsu ba yi musu gata ba ne, haƙƙi ne nasu wanda dole ne a sauke shi. Kamar yadda Zainab Sa'idu mai lalurar gurgunta ke cewa.
Sannan wa'annan abubuwa da mu masu lalura ta musamman muke neman a jaddadar a samar, ba mu ɗai za su amfana ba, saboda ko babu lalura ta musamman.